Abokin karatu na ne. Ba wani wanda yake ganin shi babba ne akan wane ko wane babba ne a kansa. Ba za a ce wurin ba babba ba gaba ɗaya, amma ba kamar lokacin da malam yake da rai ba. Sannan wannan matashin da ya kafurta ɗan ɗariƙan can fa, ni lokacin da ne magana ta fa ban san yayi ba, ban san yayi ba. Amma abin da ban sani ba, wai dole sai na fito na soki abin, kuma ban san an yi ba. Wato kamar abin da na faɗa ne a huɗu ba, ɗaliban ilimi na Ahlus sunna suna da matsala guda biyu manya: matsalar ikhlasi da matsalar tarbiyya. Kuma tun da karatun tarbiyya muke, wallahi sai mun gaya mu juna. Ɗaliban Ahlus sunna da sun ɗauko abu suna yi, da yawa kaso 90 zaka ga babu alamun ikhlasi a ciki, ba yi don Allah. Yanzu inda don Allah ake yi, ba ka iya neman lambar wayan mutum: wane, e, ka faɗi abu kaza, ka je ka gyara. Kuma dole ne duk abin da ake sai ka sani? Jama'a, kuna lura? Ba dole ba ne duk abin da ake sai ka sani. Yanzu ni wannan ɗan uwa da na hira da shi, shi yake gaya min laifin da wancan ke tuhumata. Bi ma'ana yana can yana maganganu a kaina, ni ban san ma me na yi mashi ba, menene wato abin da yake kuka da shi. Yaushe al'ummar mu za ta daina irin wannan? Allah ya ji kan Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Shi yasa ko karatu za ka yi, ka kusanci dattawan malamai don ka samu tarbiyya. Lokacin da muka je jihar Katsina, na ce mu je mu kai wa malam ziyara gida, mu gaida shi, ya sha jiki. Kuma in muka je mu nemi shawarwarinsa akan da'awa, don yana wannan da'awa tun ba a haife mu ba. Muka je muka duba malam, muka gaisa da shi, ya ba mu shawarwari, ya yi magana ta sama da minti 40. Kuma na nemi izininsa cewa, malam, muna so mu naɗi magana da za ka faɗa, ba don mu kaɗai ba, ‘yan uwanmu ɗalibai su fahimta abin da za ka faɗa. Wallahi ina da yaƙinin duk abin da zai faɗa abu ne da zai taimake mu cikin addini. Daga cikin abin da ya ainihin gaya mana, idan kun lura, ya ce idan za ku yi wa ‘yan uwanku Ahlus sunna raddi, ku yi musu magana ta ƙasa. Wane ya yi wani abin da kake ganin kuskure ne, ka kira shi ku yi magana. Amma yanzu ba kowa rige-rige ake yi a ɗauki kyamara a ɗana a ci mutuncin wani. Jama'a, kun lura? Shi yasa tafiyar ta Ahlus sunna, matsalar da ke cikinta tana da yawa. Zaka ga mutum yana magana a Ahlus sunna kamar cewa ku suwaye? Sunna taka ce? Sunna ce ta manzon mu Annabi Muhammad. Jama'a, muna gane wannan? A lokacin da ne magana, inda na san wani matashi a Dutsen Tanshi ya yi takfirin mu'ayyan, ya kira wancan malamin ya ce kafiri ne, wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na yi magana kansa. Tunda kuskure ne takfirul mu'ayyan, ka kira wani ka ce kafiri ne, kuskure ne, amma ka iya faɗan abin da ya yi a matsayin kafirci. Akwai bambanci akan aikin mutum, kafirta aikinsa da kafirta shi shi kansa. Ina ga ko karatun satin can na yi wannan magana. Kun gane bambanci? Takfirul muayyan malamai sun hana yin sa, ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Don haka abin da wancan ɗalibin yayi na can Dutsen Tanshi, duk da har yau ban saurara ba, in ya tabbata yayi takfirul muayyan na wancan malamin ɗariƙa, baya halatta ka kira sunan wane wane ka ce kafiri ne, wannan baya halatta, kuma ya saba wa manhajin Ahlus sunna. Amma lokacin da yayi ban sani ba. To dole ne abin da baka sani ba sai kai magana akai? Kuma idan ni ban yi magana akai ba, ne magana kan abu ɗaya biyu inda ban cike ba, kai kuma sai ka fito ka cike wurin. Ba kuma ka dawo kaina sai ka ce ni yaron ka ne, kana so duk abin da kai ka fahimta sai dole na faɗe shi. Ka duba wani jahilci da rashin kan gado. Wannan rashin kan gado ne, ka ce abin da ka fahimta dole. Abin da ke kawo mana rigima cikin Ahlus sunna shine wani in ya ɗori kan wani abu Idan baka dawo kaya abin da yake akai ba fa, to ka shiga uku. Yadda ka san ya mallake ka kamar wani leburansa. Wannan da'awar da muke yi, ina yin tawa a majalisina, ina faɗar iya abin da Allah ya sanar da ni, abin da na fahimta. Kai ma ka yi a majalisinka. Ba huta ba? Ba mu zauna lafiya ba? Amma ina yana da wahala, ban ce ba a yi ba, kaga ɗan ɗariƙa ya fito yana cin mutuncin ɗan uwansa ɗan ɗariƙa, musamman wanda ya ɗaran masa a shekaru ko kuma ya ɗaran masa a gidan karatu. Ko da ke mu yanzu duk wanda ya kai yana iya karantawa ya ɗan fassara, gani yake yana daidai da kowa. Jiya na hau wani program na wasu matasa, wani yaro ƙanin abin nan, Malam Aliyu Uwaisul Ƙarni. Tun abin da yake faɗa haka ne, yana gaya mun cewa lamurranmu sun ci baya. Da in muna wa'azin gunduma, iya na unguwa kenan, wa'azin Izala, yanzu yana nema ya fi wa'azin jiha tasiri. Jama'ar da ke taruwa da yadda ake karatu a wa'azin gunduma, yanzu a jiha ba a samun haka. Wannan ba ci baya ba ne? To wani ya gano cewa mun ci baya, ya faɗakar da mu yadda za mu gyara, ba taimakon mu yayi ba? Amma ba mu so. Wallahi Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna, sai mun gyara halinmu, sai mun gyara halinmu. Da an samu rashin kunya, fitsara, taratsi, rashin kan gado a cikin Ahlus sunna ne. Wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, ina addini? Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu nake gane ma'anar karatun malam. Zai ce ko ka ji wani mutum ya zage ni ko ya ci mutunci na, idan ka rama mun, kai ɗin ne kai, ban yafe maka ba. Bai yadda ba. Duk abin da wani zai faɗa ka bashi ya je faɗi. Wannan abin da yake yi ya kulle ƙofar ɓanna ne. Mutumin da yake da dubun dubatan islamiyoyi a ƙarƙashinsa, ba ɗaruruwa ba, dubbai a garuruwa daban-daban, har da ƙasashen waje, ko ina ɗalibai sun zo sun yi karatu, a maida mutum malami a tura shi ƙasarsu ya je ya ci gaba da da'awa. Idan wannan ya buɗe wa kansa ƙofar rigima, to ya rigima za ta tsaya? To sai ya rufe ƙofar, ya ce ko an taɓa shi ka arama. Yau Ahlus sunna sun shagaltu da kansu. Wannan babban malami ya ce al-akhlaqu hiya majmu'atun min al-ma'ani was sifati, wato taron wata ma'ana ko wata siffa al-mustaqirrati fi nafsi, wadda ke tabbata a zuciya. Wata ma'ana da wata siffa da ke tabbata a cikin zuciya ita ake kira halaye. Duk wanda kaga yana abu, to haka nan halinsa yake. Ana ganewa? Yawwa, wane ya yi kuɗi, yanzu yana wulaƙanta mutane, da ba haka yake ba. A'a, dama haka yake, kuɗin ne suka fito da shi. Ko ba haka ba? Yawwa, da can ai bai da kokobo ne. Kana da talauci zaka yi wulaƙanci? Zai yiwu ne? Dama me ke sa ka wulaƙanta mutane? Dukiya, mulki, sai me? Ilimi. To da can duk baka da su, to wa za ka wulaƙanta? Amma yanzu sun samu ko wasu daga ciki, sai aka ga mutum yana wulaƙanta al'umma, ya ce eh, to dama halin ne, yanzu lokacin fitar shi ne ya zo ya fito. To kaji, wani hali ne da ke tabbata cikin rai ko wa ala dawiha yahsunu al-fi'lu fi nazar al-insan. A ƙarƙashin wannan ko haskawan wannan aiki yake kyau ko wato au yaqbihu ko ya yabu ne. Bi ma'ana wa ala dawiha, wannan halin idan ya haska, to nan ne za a ga aikin mutum yayi kyau ko yayi muni. Idan ya haska gwargwadon waɗannan, misali a ce halin ƙwarai guda uku, Halin da ba na ƙware ba guda ɗaya. To yanzu da haske ya haska, sai a gane wane yana da halin ƙware guda uku, yana da mummunan hali guda ɗaya. Idan da ba a haska ba fa, ba a ganewa. So da haka yake cewa al-akhlaqu hiya majmu'atun min al-ma'ani was sifati, taro ne na wato wata ma'ana da wasu siffofi da ke kunshe ko tabbace a cikin zuciya. Wa ala dawiha, akan hasken wannan siffofin, to nan ne yahsinul fi'la, aiki yake kyawu, fi nazaril insan, a ganin mutum, wato aiki ya kyau, aw ya qabihu ko aw ya qabahu, ko ya muni. Wani mawaƙi ya ce: ya ayyuhal mutahalli ghayra shimatihi, inna takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluq. Ya kai wanda yake kwalliya da halin da ba nashi ba, ya kai ya ke cewa da fatan ya ke cewa kai kura da fata akuya, yawa ɗan gari. Wanda yake kwalliya, ya kai mai kwalliya da halin da ba nashi ba, inna takhalluqa, ɗora wa kanka ƙarya, ƙaga wa kanka ƙarya, halin da ba naka ba, pretending kenan na yaran naku ko, ya ati duna hulkhuluqu, hali yana zuwa ya bayyana shi. Idan kai mutum ne da ba na ƙwarai ba, amma kana nuna wa mutane kai na ƙwarai ne, malam, halinka zai zo a gane waye kai. Ana ganewa? Shi yasa ya ce ya kai wanda yake kwalliya da shima, siffar da ba tashi ba, to ka sani inna takallufa kenan. At-takhalluq na at-takalluf, dora wa rai da kai abin da ba nashi ba ne. Akwai halin da da an gani an san naka ne. Akwai mutumin da ittifakan an san bai da haƙuri. Ana ganewa? Da an yi maganan wane, a ce ai kun san wane bai da haƙuri. Ko ba siffa bace wannan? Mutane sun gano. To idan da wani abu zai taso, wannan mutum ya so ya nuna wa duniya shi mai haƙuri ne, ko ya yi ƙoƙarin ya nuna, sai an gano shi abin bai yi. Saboda inna ma mutahalli ne gaira shi matihi. Idan ko mai haƙurin ne, to bai ma buƙatar ya yi wahalar nunawa. Idan mutum ba mai kyauta ba ne, yana so ya nuna shi mai kyauta ne, ba a daɗewa ake gano shi. Ko ba haka ba? Yawwa, akwai mutumin da shi marowaci ne kawai. Shi marowaci ne. Kuma tun cikin yara za ka ga wani, idan da za ka ɗau biskit ɗaya ka miƙa mai, sai ka gano su biyu ne ko ‘yan biyu ne, in ka so ka karɓa ka ba ɗayan, kai kana ba shi za ga ya faɗi ƙasa yana shure-shure. To ka san akwai aiki a kanka. Wannan an haife shi da siffan mai rowa, yanzu ya za a ka yakice ta? Shi tashi ta halitta ce, sai ka yi aiki tukuru ka yakice ta. Yanzu Allah ya taimake ka, ka gano wannan bai da lafiya. Amma akwai wanda in ka karɓa a hannun shi ka raba biyu ka tsaga ka ba ɗayan, zai ci abin da ka ba shi. To wannan alhamdulillah. Ko ba haka ba? Yanzu misali mu da muke zaune a nan, ai kaga ba buƙatar wani ya zo daga wata unguwa ya gaya mana marowata ne mu. Ba marowata ba ne mu? Ba sola muka kasa siya ba? Kai ka san ai ƙarya ce muke yi. Ko ba haka ba? Ba mu kasa siyan sola ba? Yanzu bara muke yi. Ko ka ce ba mu ƙi siyan sola ba? Cikin mutum nawa ne shi kaɗai yana iya siyan solar? Babu su? Akwai mutum biyu da ke iya haɗawa su siya, babu su? Akwai mutum uku da ke iya haɗawa su siya, babu su? Akwai wanda su 10 sun yi maganin matsalar, babu su? Malam, taro ne mu na marowata. Ko ba haka ba? To zan ɗau karatun kai wani wuri ne, ga ku zaune? Wa to wai wa nake wa karatun nan? To ko a bakku? A'a, in an fi son karatun ƙarya to a yi shi. Ko ba haka ba? Sai ai mutanen kirki ne mu. A'a, kai dai faɗi gaskiya. Eh. Yawwa, haka muke. Abin miliyan 2 ko 3 ya gagare mu. Kai ka san addinin nan hawan feda muke mashi. Ba da gaske muke ba. Radda muka tashi za mu yi da gaske. Shi yasa da Allah ya tashi maganin kowa, Ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Malam, da da gaske muke addinin nan, wallahi iya Abuja akwai inda muna iya sayan fili mu gina jami'a.